أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiyya. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya a wato fasali na biyar, wanda yake magana akan wato istihada da kuma jinin istihada da kuma hukunce-hukuncensa, wanda har mun ɗan tafi kaɗan har mun je inda Malam Ibn Usaimin rahimahullah yake mana bayani akan wato ahwalul mustahada, yanayi da wato masu jinin istihada suke tsintan kansu, wanda malam ya bayyana mana ya ce akwai yanayi guda uku wanda su masu jinin istihada, wato jinin ciwo, suke shiga ciki. Na farko, za a iya samun mace wato da tana yin jinin al'adanta lafiya ƙalau, misali a cikin wata, kowane farkon wata tana yin kwana 6, daga baya kuma samu matsala na jinin ciwo ɗin, shine jinin istihada, wanda zai ta zuwa mata ba tare da yankewa ba kuma. To malam har ya ba mu misali da kuma yanda ita za ta yi ibadarta, wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake faɗa wa Fatimatu binti Abi Hubaish, yake ce da ita lalle bayan ta kawo masa complain na cewa ita jini yana yawan zuwa mata, za ta bar sallah ne ko yaya? Sai Annabi yake cewa lalle wannan ɗin kawai jini ne na ciwo, sai dai za ki bar sallah ne gwargwadon kwanakin da kike yin jinin al'ada da. Kenan in kes ɗin mace da tana yin jinin al'ada, sai jinin istihada ya zo biyo daga baya baya yankewa ko na makamancin haka, za ta ɗauki lissafin kwanakin da take jinin al'ada ɗin ta yi amfani da shi. Misali a farkon wata ne take yin kwana 6, sai ta ɗauki farkon wata, kowane farkon kwana 6 na kowane wata, farkon kowane wata, sai ta yi wannan, ta lissafa a matsayin shine jinin al'ada ɗin. Sauran kwanakin kuma da jini zai ta zuwa ɗin, shi kenan ya zama jinin istihada. Ina fatan mun gane wannan, wanda take da irin wannan ɗin kenan. Sai a nan muka tsaya, wanda insha Allah yau yanzun nan za mu fara daga yanayi na biyu cikin yanayi guda uku da mai jinin al'ada da mai jinin istihada take tsintar kanta. Malam yake cewa alhalatu thaniya, yanayi na biyu, Allah ya kuna laha haidun ma'lum. To wannan yanayi na biyu bambanci sa na farko, wancan da ta san ga kwanakin jinin al'ada da take yi, wannan kuma bata san kwanakin jinin al'adanta ba. Qabla al-istihadati, kafin jinin wannan jinin ciwon nan ya zo, bata da wani sanannen kwanaki wanda jinin al'ada yake zuwa mata. Wato bi an takuna al-istihadatu mustamirratun biha min awwali ma ra'at dam, min awwali amriha. Abinda malai yake nufi shine mace ce tun da za ta fara yin jini, daga ran da jini ya fara zuwa mata kawai sai ya ci gaba ba ranar tsayawa, kullum jini, kullum da jini a jikinta. To wannan jini ne na istihada kenan, bata san misali ita ba wani kwanaki da za ta ce da tana yin jinin al'ada, tunda bata taɓa yi ba sai wannan lokacin, kuma daga farawansa bai daina ba. To wannan shine yanayi na biyu kenan, ina fatan mun gane. Sai malai yake cewa mai irin wannan yanayin, fa hadhihi ta'malu bit-tamyiz, fa yakunu hayduha ma tamayyaza bi sawadin aw ghilza aw ra'ihatu yathbutu lahu ahkamul hayd. To ita wannan mai irin wannan yanayi wanda tun farkon jini da ya fara zuwa mata a rayuwanta, jini yana ta zuwa ba tsayawa, kullum da jini a jikinta, kullum kullum. To irin wannan za ta yi amfani da tamyiz ne.
Wajen tantance misali jinin, tunda kullum yana zuwa mata, ita duba shin akwai kwanakin da jini yake zuwa wani baki-baki, ko kuma yake zuwa da kauri, ko kuma wurin shaƙensa ya abuna kamar na jinin al'ada ne. To za ta kula. In ta kula, shi ne ce wa ma adahu istihada. In ta kula, misali ta samu ɗaya daga cikin sifofin nan da muka irga, ko kuma jinin ya zama baki, ko kuma ya zama yana da kauri, ko kuma jinin ya zama to yana da wari irin na, ko kuma shaƙe irin na jinin al'ada. To irin wannan matan za ta duba waɗannan siffofin, iya adadin kwanakin da waɗannan siffofin suka zo, ko da siffa ɗaya na cikin su ya samu, ko dai baki ko kaurin ko kuma shaƙe ko wari za a ce, to wannan shine jinin al'ada a ita matsayinta kenan, tunda ita jinin al'ada ba ta taɓa sanin ya misali kwanakin jinin al'adanta ba. Kullum jini yake zuwa mata tun da Allah ya tafi jini, shikenan bai taɓa yankewa ba. Kuma da ke cewa ma adahu istihada, abinda ba waɗannan wanda ba su da waɗannan siffofin, su kuma sun zama jinin istihada. Sauran kwanakin yathbutu lahu ahkamul istihada, kenan duk wani hukunci na istihada zai tabbata ga irin wannan jinin. Ina fatan mun gane. A taƙaice suran yana nufin mace ce tun ran da ta fara yin jinin al'ada, abin tun ran da jini ya fara zuwa mata a matsayin ta ya mace, bai taɓa yankewa ba, kuma ko shekara nawa ne, kuma haka dai kawai ta rayuwanta kullum bai taɓa yankewa ba. To irin wannan, tunda da ba ta da kwanakin da za ta sani na cewa ga ta tana yin al'ada, to wannan za ta duba yanayin jinin, shin jinin yana da launi baƙi ne, wato ko kuma yana da kauri, ko kuma wato ko kuma yana da shaƙe, ko in ce wari irin na jinin al'ada. To in ta samu ɗaya daga cikin wannan siffofin, sai ta irga, misali yana yin kwana 5 yana zuwa baƙi-baƙi, ko kuma yana yin kwana 5 yana zuwa da kauri, ko kuma yana yin kwana 5 yana zuwa da shi wari kamar na jinin al'ada, sauran kwanakin kuma normal jini ne. Waɗannan kwanakin da ta ga wannan siffofin da muka faɗa, ɗaya daga cikin siffofin shine kwanakin da za ta lissafa a matsayin jinin al'adanta, sauran kwanaki kuma sai ta bar shi a matsayin istihada. Allahu a'lam. Malam zai ba misali saboda mu gane, sai ce misalu zalik, misalin wannan yanayi da muka faɗa na biyu shine imra'atun ra'at dama, mace ce ta ga jini, fi awwali ma ra'athu, a ran da ta fara ganin sa, ma'ana farkon zuwan jini da ta fara gani a rayuwanta, tun daga wannan lokacin, wastamarra alaiha, ta ci gaba da zuwa mata babu yankewa, wata ɗaya, biyu, kawai kullum rayuwanta jini yake zuwa mata. Malaka lakin tarahu asharata ayyamin aswad, sai dai fa duk da baya yanke mata, a kwanaki 10 tana ganin shi abunan baki-baki, ko in ce baki, tana ganin jinin baki, launin baki. Wa baqi shahr ahmar, sauran watanni kuma tana ganin sa ja, jan jini, normal jini. Kwana 10 tana ganin baƙin jini, baki kenan, launinsa baki. Sauran kwanaki a cikin watannin kuma tana ganin sa jawur kenan, kamar normal jini kenan. Wannan sifa na farko kenan, mu riƙe wannan sifa, malam zai zo mana wani bayani a gaba. Wannan sifa number one kenan. Sifa na biyu, aw tarahu asharata ayyamin ghalizan, ko kuma za ta ga jini tsawon kwana 10 yana da kaurinsa, wa baqi shahr raqiqa, sauran kuma kwanaki na wannan watan za ta gan shi raqiq, yani abu ne mai mara kauri, tsinkakke, normal jini mara kauri. Wannan sifa ta biyu ke. Mu riƙe sifa na farko, baki ne, kwana 10 baki, sauran kwanaki a cikin watan za ta gan shi ja. Sura na biyu, kwana 10 za ta gan shi mai kauri, sauran kwanaki za ta gansa mara kauri, kamar tsinkakke, kamar normal jini kenan. Na uku, malam ya ce aw tarahu asharata ayyamin lahu ra'ihatul hayd, ko dai ta ga wannan jinin kwanaki 10 na farkon wannan wata ko kuma na cikin wannan watan, za ta gan shi yana da shaƙe ko wari irin na jinin al'ada. Wa baqi shahr la ra'ihata lahu, sauran kwanaki kuma za ta gan shi babu wani wannan ƙarni Na jinin al'ada da yake yi babu shi. Wannan sura na sifa na uku kenan. Malaka ce fa haiduha huwa al-aswad fil misal al-awwal. A misali na farko da muka faɗa, to jinin al'adanta shine wannan baƙin jinin da take gani. Sauran da zai zama ja shikenan jinin istihada ne, jinin ciwo. Na fatan mun gane. Ta wannan yana zuwa mata baki ne, sauran kwanaki ja, to bakin shine jinin al'adanta. A misali na biyu kenan, na farko kenan wannan. A misali na biyu kuma ya ce wal ghalizu fil misali sani. Jinin al'ada a misali na biyu wanda jinin ta yake zuwa a kwanaki 10 na wannan watan, na kowane wata yana zuwa mata mai kauri, sauran kwanaki kuma mara kauri, to wannan mai kaurin shine jinin al'adanta. Wa dhurra'ihati fil misal thalith. Haka nan ita kuma wanda jinin al'adanta a kwanaki 10 a cikin kowane wata, cikin kwanaki 10 za ta gani jinin, za ta ji jinin ko za ta ji shaƙen ko warin jinin kamar jinin al'ada, to wannan shine jinin al'adanta. Sauran kwanaki da jini zai zo wanda bai da wannan warin, shi kuma jinin istihada ne. Na fatan mun gane. Sai malai ke cewa wa ma ada dhalika fa huwa istihada. Duk wanda ba wannan kalolin jinin ba, ko sunansa istihada. Me dalili? Malai ke cewa li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kula malam duk abin da ya kama mana tun farkon littafin nan da muke yi, yana ƙoƙari ya kawo mana nassi daga cikin Alkur'ani ko kuma daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ke cewa wa ma ada dhalika, duk abin da ba wannan kalolin da muka faɗa yanzu ba, fa huwa istihada, sunan jinin istihada, li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li Fatimata binti Abi Hubaysh, ga Fatima yar gidan Abi Hubaysh, annabi yake ce mata idan kana damul haid, annabi yake ce mata idan kana damul haid, idan kana damul haidati fa innahu aswad yu'raf. In dai jinin al'ada ne to zaki gansa baki sananne kamar yadda aka sani, wato sananne na wajen mata jinin al'ada yana zuwa baki. Fa idza kana dhalika fa amsiki an salah. In dai hakan kika gani bakin jini, jini baki, kalan shi baki kika gani, to zaki daina yin sallah. Shine fa amsiki an salah, zaki bar yin sallah. Fa idza kana al-akhar fatawaddi'i wa salli fa inna ma huwa irq. In dai ba wannan jinin kika gani ba, bakin kika gani ba, ɗayan kika gani, ma'ana ja kenan, shine sai Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fatawaddi'i, sai ki alwala, wa salli, sai ki sallah, fa inna ma huwa irqun, kawai wannan jinin jinin ciwo ne. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wa hadha al hadith wa in kana fi sanadihi wa matnihi nazar. Malik ya ce duk da wannan hadisin a sanadinsa da mataninsa wato akwai duba, akwai abin duba. Faqad amila bihi ahlul ilm, lalle malamai sun yi aiki da wannan hadisin rahimahullah, Allah ya gafa, Allah musu rahama. Wa huwa aula min raddiha, kuma shi yafi akan ayi raddi akan wannan hadisin ko kuma a mayar da wannan hadisin a karbansa ila adati ghalibin nisa. Wa huwa aula min raddiha, shi yafi akan a ƙyale wannan hadisin a koma zuwa ga wato al'adan mata. Misali a ce kawai in mace kullum tana ganin jini, ba ruwanta da ta duba kalan jinin ko warin jinin ko kuma wato kaurin jinin ko rashin kaurinsa, kawai ita sai ta duba misali waɗanda suke kusa da ita, ta duba ta ce ai kwana nawa suke mafi karanci ko kuma tsaka-tsakiya, ta ce za ta yi amfani da wannan kwanaki. A'a, ba haka ba ne. In mace jini yana zuwa mata, za ta kula ta gani jinin baƙi ne, in baƙi ne to wannan jinin al'ada ne. Sauran kwanakin da jini ya ci gaba da zuwa sunan jinin jinin istihada. Farkon wanda ya zama yana da kalo baƙi, to wannan jinin al'ada ne. Haka nan wanda jini yake zuwa mata, in jinin yana da kauri, to wannan adadin kwanakin da yana zuwa mai kauri shine jinin al'adanta. Haka nan wanda jini da yake zuwa daga baya bai da kauri, wannan sunansa jinin istihada, jinin ciwo kenan. Haka nan matar da Jini a wasu kwanaki yake zuwa mata, kullum yana zuwa mata jini kenan, a aka samu a cikin wasu kwanaki kuma warin jinin yana bambanta da sauran kwanaki, wato samu wasu kwanaki yana warin jinin iri na al'ada, jinin al'ada, jinin haila kenan nake nufi. To wannan shine kwanakinta da za ta yi na jinin al'ada. Sannan sauran kwanakin da bai da wannan warin, shikenan za ta bar shi a matsayin jinin istihada. Allah sa mu dace. Wannan shine bayani akan wannan kenan. Malam ya ce wannan shi yafi akan a maida a ce za a kula da galibin mata ya suke kaza, wannan ba shi ba ne. Wannan bayanin da muka yi shine daidai insha Allah. Malam ya ce alhalatu thalitha, yanayi na uku da ake iya samun ko kuma mace take tsintan kanta a ciki na jinin istihada shine Allah ya kuna laha haidun ma'lum, ya zamanto ba ta da wani kwanakin jini sananne ƙididdigu. Misali ta san cewa bata san cewa a wata kwanaki kaza ne jinin al'adan da yake zuwa sannan ya tafi ba, a bata sani ba. Wala tamyizun salihun, hakanan kuma babu tamyizi kamar yadda muka faɗa a wasu yanayi na biyu wanda muka gama karatunsa yanzu yanzu. Akwai tamyizin, za ta gane cewa jininta yana ɗan zuwa wani lokaci baki, wani lokaci ja, ko kuma wani lokaci mai kauri, wani lokaci mara kauri, ko kuma wani lokaci mai farin jinin al'ada, wani lokaci kuma normal jini. Wannan yanzu muka yi bayanin sa. To wannan ita kuma ba ta da sanannen wato adadin kwanakin da take jinin al'ada, sannan kuma baya zuwa da wannan siffofin. Shi bai da ba baki baki ba, kawai siffa ɗaya ne kullum kala ɗaya. Ina fatan mun gane wannan yanayin. To mun gane shi ne malaka cewa bi an takuna al-istihadatu mustamirra. A yanayin nan misali a ce kullum a samu mace istihadanta mustamirratun, yana nan kullum yana zuwa, min awwali ma ra'at dam, ita ma tun ran da jini ya fara zuwa mata a rayuwarta kullum jinin yana zuwa, amma bai da wani kaloli da yake bambanta kansa, kullum iri ɗaya. Wa damuha ala sifatin wahida, yawwa gashi na mala ya faɗa ma, tace jininta kullum a sifa ɗaya, kala ɗaya ko baya canja. Au ala sifatin muttariba la yumkin, ko kuma ya zo a sifatin muttariba, siffofi wato masu ruɗani, wato ba wai standard kamar da muka yi na baya ko da cikin ruɗani. Shine malai ke cewa la yumkinu an takuna haidan, irin wannan yanayin ba zai yi a ce kuma jinin al'ada ba ne. Fa hadihi, mai irin wannan yanayi na uku, ta'amalu bi adati ghalibin nisa. To wannan ita ce za ta yi amfani da wato mafi yawan mata wanda suke yankinta ko kusa da ita ko dangi. Misali za mu zo mu ga misali, malam zai bayyana mana. Malam yake cewa za ta yi amfani da wato ada al'amin da za a ce wato galibin kwanakin da mata suke jinin al'ada a kusa da ita, amma danginta za a fara duba na kusa-kusa ne, ƙannanta ba ƙannanta, duba danginta ko ƴan uwanta ko ƴan unguwanta ko ƴan garinsu, haka dai mataki-mataki, amma za a fara da mafi kusa. Za ta duba misali a ce tsaka-tsakiya dai ana samun mace tana kwana 7 a ɓangaren ta ƙannanta, to shikenan ita kawai kwana 7 za ta lissafa duk wata, shikenan sai ta ci gaba da sauran kuma a matsayin jinin istihada, wanda za mu zo mu karanta hukunce-hukuncen jinin istihada ɗin insha Allah. Malam yake cewa fa yakunu haiduha sittata ayyamin, to irin wannan jinin ta zai kasance kwana 6. In misali mata, mafi yawan mata a wani lokacin da suke kusa da ita suna yin kwana 6, aw sab'atin, ko kuma kwana 7, min kulli shahrin, a kowane wata, yabtadi'u min awwal al-mudda allati ra'at fiha dam. To wannan lissafin za ta fara yi ne tun lokacin da ta fara ganin jinin al'ada. Wa ma adahu istihada, waɗanda ba sa cikin waɗannan kwanakin da mata suka saba yi in kusa da ita, to wannan sauran kwanakin sunansa jinin istihada. Allah sa mun gane. Malam zai ba mu misali saboda mu ƙara fahimta. Malam ke cewa misalu zalik, misalin wannan shine an tara dama awwala ma tarahu fil khamis min ash-shahr. Yace mace ce za ta ga jini, farkon ganin jininta a rayuwanta a rana na 5 ko a cikin kwana na 5 daga cikin wani wata. Wa yastamiru alaiha, Zai ci gaba da ya ci gaba da zuwa wannan jinin min ghairi an yakuna fi tamyiz, ba tare da ya zo da wani kala daban ba, kullun kala ɗaya. Fihi tamyizun salihun lil haid, bai zo da wani tamyizi ba kamar yadda muka faɗa, baki jini baki a jinin al'ada ne, jini mai kauri jinin al'ada ne, sannan jini mai warin jinin al'ada shi ma jinin al'ada ne. To wannan jinin nata bai zo da waɗannan ba, kawai kullum kala ɗaya yake zuwa. In ma misali ko ja ko kuma mara kauri ko kuma wanda bai da warin jinin al'ada, to wannan kaga ba jinin al'ada ba ne, to kullum yana zuwa mata misali. Malam ke cewa la bi launin, bai baya zuwa mata da wani yanayi masa baya canza kala, wala ghairi ko kuma wani sa daban. Fa yakunu haiduha, irin wannan matar jinin al'adanta za ta yi lissafin kwanakin jinin hailanta min kulli shahrin, kowane wata, sittata ayyamin aw sab'a, za ta yi lissafin kwana 6 ko kwana 7. Tabtadi'u min al-yawmi al-khamis, za ta na fara lissafin misali tunda ai ita a rayuwarta jini ya zo mata ne a kwana na 5 a cikin wani wata misali. To in za ta yi lissafin jinin sai ta fara daga rana na 5 ɗin, ba za ta ce to ai shikenan farkon wata zan yi lissafin kwana 5 ko kwana 6 ko 7 ɗin na wuce. A za ta yi lissafin misali, alal misali saboda mu fahimta, a ce a watan Muharram, 5 ga watan Muharram mace ta fara ganin jini a duniyarta, a rayuwarta, kuma tun da ta zo bai daina zuwa ba, kuma kala ɗaya ne baya canja kalan shi. To in ta zo lissafi in za a shiga watan Safar, to a watan Safar ɗin sai ta bari sai kwana na 5, tunda ai a na 5 ɗin ya fara zuwa mata ko, sai ta bari kwana na 5 sai ta fara lissafi, sai ta lissafa kwana 6 shine jinin al'adanta, sai ta ci gaba da harkokinta a matsayin jinin istihada sauran kwanaki. Ina fatan mun gane. Ina nufin kwana 6 ko 7 za ta lissafa a matsayin jinin al'ada, sannan kuma sauran kwanaki sai ta lissafa su a matsayin jinin istihada. Allah samu na ganewa. Malaka cewa min kulli shahr, na kowane wata. Wannan dalilin da yasa aka yi wannan hukunci shine li hadisi Hamna binti Jahsh, saboda hadisin Hamna yar gidan Jahsh radiyallahu anha, Allah ƙara mata yarda, annaha qalat, take lalle ita ta ce, ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, inni astahadu haidatan kabiratan shadidatan, tace ya manzon Allah, lalle fa ni ina yin jinin istihada, jinin ciwo. Tace ina yin jinin ciwo mai yawa, wato abin mai yawa kuma mai tsanani, ma'ana da yawa take nufi. Fama tara fi ma qad fama tara, take tambaya Annabi, to ya kake, mene ra'ayinka, me ya kamata ne ya manzon Allah? Sai abin ta ci gaba da cewa qad mana'atni salah wasiyam, lalle ni wannan jinin ya hana ni yin sallah, ya hana ni yin azumi. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da ita, anna atu laki, ma'ana kenan asifu laki isti'mal, ma'ana nabi ke cewa in kwatanta miki yadda zaki yi amfani da alkursuf, da wani abu da ake ce masa alkursuf, shine auduga, wa huwa alqutn, shine auduga, tad'inahu ala alfarj, zaki sa wannan audugan a gabanki, fa innahu yudhibu dama, saboda wannan audugan zai tafiyar miki da jinin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ta ce jini yana ta zuwa mata baya yanke. Qalat, sai ta ce, ya take ita Hamna take cewa manzon Allah, huwa aktharu min dalik, la jini nan yafi haka. Wa fihi qala, a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama hadha rakdatun min rakadati shaitan. Annabi yake cewa lalle wannan rakta ce, idan ce rakta shine kulli, daga kulli da min rakadati shaitan, daga kulle kullen da shaitan yake yi. Fa tahidi sittata ayyam, kun ji ko? Sai manzo Allah yake ce da ita, tunda jinin ki yana zuwa da yawa kuma ba kya gane jinin baya da kala ɗaya, to jinin ki, Annabi yake cewa fa tahidi, don haka to yanzu ki lissafa wasu kwanaki na jinin al'ada, shine kwanakin mai sittata ayyam, kwanaki 6 a matsayin jinin al'adanki, aw sab'atin, ko kuma kwana 7, fi ilmin lahi ta'ala, a cikin ilimin Allah. Na fatan mun gane, ta yi amfani kamar yadda Allah ya sanar mana, ta yi amfani da galibin abin da mata suke yi kusa da ita sai ta yi.
Sai ta lissafa in kwana 6 ko kwana 7. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa thumma ghtasili, sannan sai ki wanka. In kin lissafa wannan kwanaki, ko da jinin ya ci gaba da zuwa, sai ki wankan ki. Hatta idza ra'aiti annaki qad tahurti, har sai in kin ga cewa kin yi tsarkin, wastaiqanatti wastanqaiti, kuma kin tsarkaka, fasalli, sai ki sallah arba'an, wato ki sallah 24 aw 23 laila, zaki sallah na tsawon kwanaki a 24 ko kuma kwanaki 23. Misali in kwana shida shida ta cire, to kwana 24 za ta yi tana sallah da sauran ibadunta. Sannan in kwana 7 ta cire, to za ta yi kwana 23 tana ibadunta. Wa ayyamiha wa sumi, sannan da kwana dare da ranar na kwanaki 24 ko 23, sannan sai ki ci gaba da wato azuminki da sauran ibadunki. Ina fatan mun gane. Wannan hadisi ne da yake nuna cewa lallai mace in jini yana zuwa mata ba tare da yankewa ba kuma kullum kala ɗaya, to abin da za ta yi shine ta cire kwana 6 ko kwana 7 a matsayin jinin al'ada, sannan sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadunta. Ina fatan mun gane. Wannan hadisi, alhadisu rawahu Ahmad wa Abu Dawud, Ahmad da Abu Dawud ne suka rawaito, wa Tirmizi da Tirmizi, wa sahahahu, kuma shi Tirmizi ya ce ya inganta wannan hadisin. Wa nuqila an Ahmad annahu sahahahu, haka nan an rawaito daga Ahmad bin Hanbal, shi ma an ce shi ma ya inganta wannan hadisin. Wa an al-Bukhari annahu hassanahu, shi kuma Imam al-Bukhari rahimahumullah gaba ɗaya yake cewa shi kuma ake ce aka rawaito cewa shi kuma ya ce shi ma hadisi ne yana kyau. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, malaki cewa mun faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sittatu ayyamin aw sab'a, inda annabi yake cewa ki kwana 6 ko 7, laisa litakhyir, ba wai yana nufin wai ta zaba ba ne ba, da zai ta zauna ta ce a to ni kawai 6 ma zan yi, a ni kawai 7 zan yi, a ba wai zabi ba ne. Wa inna ma huwa lil ijtihadi, Annabi sallallahu ya faɗa ne ta yi ijtihadi, ta zai ta bincika daga sauran matan ya suke yi. Fa tanzura fi ma huwa aqrab, sai ta zo ta kula, ta je ta duba sauran matan na kusa da ita, mafi kusa da ita. Misali in tana da ƙanne, su ne suka fi kusa da ita. In ba ta da ƙanne, ƴaƴan misali babanta, in babu dangin su, in babu haka haka za a duba wanda suka fi kusa da ita, in babu na kusa a duba mafi kusa, haka haka za a yi ta duba. Ko ba wai an ba ta zaɓi ba ta yi kwana 6 ko 7, a za ta duba, ta yi ijtihadi, ta duba, ta je ta yi ƙoƙari ta duba wanne ne mafi tsaka-tsakiya da suke kwanaki, mafi mene tsaka-tsakiya na kwanakin jinin al'ada, sai tana amfani da shi a matsayin ita ma wannan kwanakin nata. Allah sa dai muna fahimta. Malaka cewa fatanzura fi ma huwa aqrab, sai ta duba wanne ne kusa da ita, ila haliha, ga irin yanayinta, mimman yushabiha khirqatan, za ta fara duba misali a cikin ma wanda suke kusa da ita, za ta duba wanda suke kusan halittan su iri ɗaya. Misali in mai jiki ce, ta je ta duba ƴar uwarta da take da jiki, in kuma siririya ce haka ita je ta duba, amma iyade sai ta duba. Ina fatan mun gane. Wa yuqaribuha sinna, sannan kuma za ta duba wanda take kusa da shekarunta ko sa'at ta tsararta kenan. Wa rahma wa rahiman, kuma sannan za ta je ta duba wanda take kusa da ita a dangantaka. Wa fi ma huwa aqrabu ila al-haid min damiha, da kuma wacce huwa aqrab ila al-haid min damiha, sannan kuma sai ta duba a cikin jinin nata wanne ne yafi ɗan kama da jinin al'ada. Ina fatan mun gane. Wa nahwi zalika, mala ya ce da makamantan haka za ta yi ƙoƙarin ta min al-i'tibarat, da abubuwan lura din, za ta yi ƙoƙarin ta zai ta duba da mene yake kusa da jinin al'ada a yanayin jinin ta din. Misali mata jinin al'ada zai zo musu maran su yana ciwo ko ciki ko wani abu, sai ta duba ita ma jinin ta akwai lokacin da duk da jinin ta baya yankewa, amma akwai lokacin da take jin wannan yanayin. Misali duk wani dai yanayi za ta yi ƙoƙari ta bincika. Fa in kana al-aqrabu an yakuna sittata ja'alathu sitta, in abin da ya fi kusa bayan ta gama ijtihadi ya zamanto shine kwana 6, to ita sanya kwanakin jinin al'adan ta ma kwana 6. Wa in kana al-aqrabu an yakuna sab'a ja'alathu sab'a, Haka nan in abin da ya fi kusa da ita bayan ta gama bincike shine kwana 7, to za ta sanya ita ma jinin al'adanta kwana 7. Allah sa mu gane. Wannan su ne yanayi guda uku wanda mun fara ɗaya a wancan sati da ya gabata, yau kuma da izinin Allah gashi nan mun yi guda biyun mun ƙarasar. Abu na gaba a cikin abin da ya shafi jinin istihada, malam yake ce halu man tushbihul mustahada. Akwai yanayi kuma na matar da take kamanceceniya da mai jinin istihada, amma ko ita ba jinin istihada take ba. Na fata mun gane, ita ta yi kama da mai jinin istihada, amma ita kuma ba jinin istihada ba ne. Ya abin yake? Malam yake cewa qad yahduthu lil mar'a, lalle wani lokaci ana samun wani sababu wujubu nazif dam. Wani lokaci ana samun wani abu ya samu mace na dalili, kamar misali wani yanayi na zubar jini, kun gane, min farjiha, daga gabanta, ka amaliyatin fi rahim, kamar misali a yi wani operation, aiki da za a mata a cikin mahaifa, aw fi ma dunahu, ko kuma abin da ba shi ba, wani abu dai haka wanda yake da alaka da fitar jini din, an yi operation an taɓa wannan wajen. To wannan yanayi ne wanda ta yi kama da mai jinin istihada, jinin ciwo kenan, ba jinin ciwon bane, kama suka yi. Malaka ce wa hadi ala nau'ain, irin wannan yanayin kamanceceniyan to kashi biyu ne. Malaka ce annawul awwal, kashi na farko shine an yu'lama annaha la yumkinu an tahida ba'da al-amaliyya. Na farko shine a tabbatar da cewa bayan an gama operation ɗin wannan mahaifan ko kuma abin da ya shafi mahaifa, sai likitoci su tabbatar da cewa fa ita yanzu ba za ta ƙara yin jinin al'ada ba. Ina fatan mun gane, ba za ta sake yin jinin al'ada ba, wannan an tabbatar daga wajen likitoci. Malami ba misali, mithlu, kamar misalin an takuna al'amaliyatu, kamar misali a samu wannan operation ɗin da za a yi wa mace, isti'salur rahim, kamar juya mahaifa. Ina fatan mun gane, juya mahaifa ko kuma cire shi, shine isti'salur rahim, shine cire mahaifa ɗin bil kulliyya, da kuma ma'ana gaba ɗaya a cire shi, aw saddihi, ko kuma a toshe mahaifan, bi haythu la yanzilu minhu dam, ta inda ma jini bare su gangaro daga wannan mahaifan ba. Fa hadhihi al mar'a, wannan matar da aka mata irin wannan aikin, gashi na likitoci sun tabbatar jini bai zai zo ba, bare ƙara zuwa ba, la yathbutu laha ahkamul mustahada, ita kuma ba hukunci da zai zamanto ya hau kan mai jinin istihada, jinin ciwo. Ita wannan mai yanayin jinin ciwo, wato hukunce hukuncen nan ba za su hau kanta ba. Wa innama hukmuha hukmu man tara sufra aw qudra. Na'am. Wa innama hukmuha, sai dai ita a sani cewa hukuncinta hukmu man tara sufra, shine hukuncin wanda take ganin sufra. Sufra mun riga mun yi bayani a baya, shine jini za ka gan shi mai launin gold haka. Au kudura, kudura shi kuma launi ne mai kama da baki, au rutuba, ko kuma ɗanye danshi kenan a gabanta. To irin wannan matan da aka mata operation, aka tabbatar, likitoci sun tabbatar da cewa bayan an yi wani operation ɗin an gama, to jini ba bare ƙara zuwa mata ba, jinin al'ada. To wannan matar hukuncinta ɗaya da mai wanda ta ga jinin sufura ko kudura ko kuma rutuba, wato danshi. Saboda menene hukuncin kenan? Hukuncin shine kamar yadda hadisi ya tabbata, kunna su mata, hadisu Aisha in ban manta ba, take cewa kunna la na'uddu, ko kuma Ummu Sulaim ne take cewa kunna la na'uddu as-sufra wal kudra ba'da at-tuhur shay'a. Lalle mu ba ma lissafa kudura da sufra bayan mun yi tsarki muka ga wannan, mun ga in yi tsarki muka ga wannan nau'in jinin, ba ma lissafa shi a matsayin komai. To haka ne ita ma wanda aka mata operation, aka tabbatar da cewa ba za ta ƙara yin jini ba, to ita ma matsayin ta matsayin wancan ne. Ko da ta ga danshi a gaban al'auranta, to wannan ya zama wato ita ba za a ɗaura mata hukunce hukunce na mai istihada ba. Hukuncin mai istihada shine, kafin mu zo kansa za mu zo mu karanta. Hukuncin mai istihada shine lokacin da abin lokacin sallah za ta yi alwala ta je ta yi sallah, za ta wanke gurbin jinin sannan sai ta alwala ta yi sallah, shine hukuncin. To ita mai wanda aka canja mata mahaifa, aka juya mata mahaifa misali, ko aka cire shi ma gaba ɗaya, jini bare zo mata ba, to ba za a ce hukuncin ta na istihada ba ne, ita bata da wani hukuncin istihada, hukuncin ta ɗaya da wanda suke ganin sufura bayan tsarki ko kudura bayan tsarki ko kuma rutuba bayan tsarki. Allah sa mu fahimta. Sai malai ke ce wala ta turki sala, to don haka kenan ba za ta taɓa barin sallah ba, kullum za ta yi sallah. Wala siyama, haka nan ba za ta bar azumi ba. Wala yamtani'u jima'uha, haka nan hakan wannan cire mahaifin bare sa kuma a ce za ta ce akwai kwanakin da mijinta ba zai kusance ta ba, ba zai yiwu ba, tunda ba jini ba ne ya zo, kuma hukuncin ta ba ɗaya ba ne da mai istihada, da haka mijinta za su iya mu'amala na aure ta da mijinta. Wala yajibu ghuslu min hadha dam, sannan kuma irin wannan yanayin nata, ita mai wanda aka juya mahaifa, ko da jini ya zo, to ita wannan jinin ba jinin istihada ba ne, kuma ba za ta yi wanka a dalilin wannan jinin ba. Jinin da muka faɗa shi ne sufra da kudura da kuma ratuba, wato ko kalan gold ko kuma baƙin jini ko kuma danshi. To wannan ba za ta yi wanka ba tunda already an riga an juya mahaifa, kuma daman jinin al'ada yana gangarowa daga mahaifa ne, sannan ciwo kuma lokaci yana fitowa daga jijiya ne ko wani abu. To ita an juya mata ba za a ce mata jinin istihada. Malaka cewa walakin sai dai abin da sai dai kuma yalzamuha inda salati ghusl dam, sai dai ya zama dole a kanta ta goge gurbin jinin idan ta zo za ta yi sallah. Wa an ta'asuba ala alfarji khirqa, sannan kuma ta sanya akan wato gabanta ta sanya alkhirqa, shine wani kyalle haka, wa nahwiya ko makamancin su kamar tishu ko wani abu dai da zai riƙe wannan jinin, li tamna'a khuruj ad-dam, saboda ta toshe ta hana fitar wannan jinin. Thumma tatawadda, sannan sai ta yi sallah din, salati, sai ta yi alwala ta yi sallanta. Wala tatawadda alaha illa ba'da dukhul waqtiha, sannan ba za ta yi alwala don sallan farilla ba sai in lokacin sallan farillan ya shiga. In kana laha waqtun kas-salawat al-khams, in wannan sallan yana da lokaci kamar sallar salawatul khams, Allah da kansa da manzon sallallahu suka ware wajen amuna annabi, aka ware lokacin sallah, aka ce lokaci kaza yana sallah azhar, lokaci kaza maghrib, al'asar, magriba, isha, asuba da sauran haka. To malaka ce wa illa, in kuma ba dan sallan farilla ba ne za ta yi alwala ta yi sallah, ba matsala, za ta iya yi. Fa inda iradatu fi'li salah, idan ta zo za ta yi yin wani sallah kan nawafil kamar nafilfili al mutlaqa wanda ba su da lokuta, ana kowane irin lokaci ma za a iya yi, wannan ba matsala za ta yi. Amma sallan farilla ba za ta yi ce za ta yi tsarki ba kafin lokacin, sai lokacin sallan yayi ta yi tsarkin ta, abin sai ta yi wato ta wanke wannan jinin, ta sa tsumma ko kuma abin da zai toshe mata kamar pad da ake da shi a zamanin yanzu, zai hana zubo da wannan jinin, sai ta yi ta yi sallar na filfilinta. Amma sallan farilla ne dole za ta jira lokacin sallan farilla ya shiga. Wannan nau'i na farko kenan wanda take kama da mai jinin al'ada, ita ce wanda aka cire mata mahaifa ko aka juya shi. Na fatan mun gane. Na biyu, nau'i na biyu, annau thani, nau'i na biyu, malai ke cewa Allah yu'lama imtina'ul haid, Allah yu'lama imtina'u haidiha ba'da al-amaliyya. Wato bayan an mata operation a cikin mahaifanta, so aka zo babu wani tabbas da zai nuna cewa ba jini ba zai daina zuwa ba, da za a tambayi likita ma zai ce za ta iya yin jinin al'ada. Bal yumkin an tahid, kai akwai yiwuwar ma ta yi jinin al'ada. Fa hadhihi, wato irin wannan macen, hukumuha hukumul mustahada, hukuncin ta ɗaya da mai jinin istihada. Wa yadullu dhalik, wa yadullu lima dhukira qawluhu sallallahu alaihi wasallama. Yanzu abin da muka ambata na yanzu shine dalilinsa, shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li Fatimata binti Abi Hubaysh, ga Fatima yar gidan Abi Hubaysh, Innama dhalika irqun, annabi yake ce mata lalle kawai ki sani cewa wannan jini wato ciwo ne, walaysa bil haidati, ba wai jinin al'ada ba ne. Fa idza aqbalat al haidatu, nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan jinin al'ada ya zo miki, fatruki sala, ki bar sallah. Fa inna qawluhu sallallahu alaihi wasallam, fa inna qawluhu sallallahu alaihi wasallam, mu sani cewa lalle faɗin manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa fa idza aqbalat al haidatu, idan jinin al'ada ya zo miki, fatruki sabana, yufidu anna hukm al mustahadata fi man laha haidun mumkin dhu iqbalin wa idbar. Yace wannan yana nuna cewa hukuncin mai jinin al'ada ga wacce take da daman ta taɓa yin jinin al'ada ɗin, hukuncin jinin istihada, afwan, hukuncin jinin istihada ga wacce daman da tana da kwanakin da ta san tana yin jinin al'ada na musamman, mumkin zo iqbalin wa idbar, ta yiwu wataran ta jinin al'ada, wataran kuma ta ɗau lokaci jini yana ta zuwa kawai a matsayin jinin istihada, shine kongobakon baya, zo iqbalin wa idbar, kongobakon baya. Amma man laysa la haidun, amma ita wanda ba ta da lissafin, ba ta taɓa yin wani abu mai suna jinin al'ada na wasu kwanaki ba, kullum jinin istihada ne ke zuwa mata, mumkin fadamuha damu irqin, ko yiwuwar tabbacin cewa lallai jininta jinin ciwo ne, bi kulli halin, kowane yanayi. Wannan gaba na ƙarshe a cikin babin istihada da insha Allah za mu karanta ko da a gurguje ne inda dai za a fahimta insha Allah, saboda mu karasa fasalin nan. Shine ahkamul istihada, hukunce hukunce na istihada. Menene hukunce hukunce istihada? Malaki ta arafna mimma sabaqa mata yakunu damu haidan. A karatun da muka yi a baya mun san cewa yaushe jini yake zama jinin al'ada, wa mata yakunu istihada, kuma yaushe ne za a ga jini a ce to wannan jinin jinin istihada ne, dai mun riga mun sani. Wa mata kana haidan tathbutu lahu ahkamul haid, duk lokacin da jini ya zama ya tabbata cewa jinin al'ada ne, to duk wani hukunci na jinin al'ada yana kansa, kuma da muka baya. Wa mata kana istihadatu tathbutu lahu ahkamul istihada, sannan in jini ya tabbata lalle cewa jinin istihada ne, to duk wani hukunci na istihada za a tabbatar ma wannan jinin. Malaka cewa qad sabaqa dhikrul muhim min ahkamil haid, ya ce ya riga ya gabata an ambaci abubuwa masu muhimmanci, ba duka aka irgo ba, amma dai an ambato masu muhimmanci daga cikin hukunce-hukuncen jinin al'ada. Malaka cewa amma ahkamul istihada, ka sani cewa lalle su hukunce-hukunce na istihada fa ka ahkamit tuhuri, kaman hukunce-hukuncen da ya shafi tsarki, fala farqa bayna al-mustahadati wa bayna at-tahirat, babu bambanci abin da ya shafi tsarki kenan, kamar abin da ya shafi tsarki babu bambanci da mai bambanci tsakanin mai istihada da kuma wacce tana cikin kwanakin tsarkinta. Ina fatan mun gane tahirat masu tsarki wanda ba sa jinin haila, kuma hukuncin su ɗaya ne. Shine malaka cewa illa fi ma ya'ati, sai a cikin abubuwa masu zuwa haka. Ma'ana hukuncin mai istihada za ta mai kamar hukuncin mai istihada ya ce hukuncin su ɗaya ne da wanda ba ta jinin al'ada normal, wanda mace za ta iya zuwa ta yi sallah ta yi komai, to mai istihada ma haka ne, sai fa a cikin wasu abubuwa guda biyu, abubuwa kamar haka masu zuwa. Malai ke cewa al'awwal, farko, wujubul wudu, wajibcin yin alwala alaiha li kulli salatin, wato wajibcin yin alwala a kanta ita mai jinin istihada ga kowane sallah, shine bambanci na farko. Wato ita mai jinin istihada in za a lokacin sallah za ta yi sallah, to dole ta yi alwala, ba za ta ce akwai alwalanta na ɗazuwa. Misali tsakanin magariba da isha ta yi sallar magariba da alwala, kuma ta kasance da mai yawan mai jinin istihada ne a koda yaushe, sai ta ce yayin isha ya zo ko za ta yi sallan ta, a'a, za ta je ta sake yin alwala. Ina fatan mun gane. Malai ce mai dalili shine da kullun nabi sallallahu alaihi wasallam li Fatimati binti Abi Hubaysh, saboda faɗin annabi sallama ga Fatima binti Abi Hubaysh, inda annabi yake cewa thumma tawadda'i li kulli salah, sannan sai ki alwala ga kowane sallah, kamar da muka karanta hadisin yanzu a baya. Rawahu al-Bukhari fi bab al-ghusl, fi bab ghusl ad-dam. Bukhari ya rawaito wannan hadisin a babi na wato wanke jini cikin littafin sa kenan Sahih Bukhari. Ma'ana dalika, ma'anan wannan shine annaha la tatawadda'u, Cewa lalle lissalatil mu'aqqata illa ba'da dukhuli waqtiha, lalle wata sani cewa ita wannan mai jinin istihada ba za ta yi alwala na sallah wanda suke da ƙayyadaddun lokaci ba, sallolin farilla kenan, ba za ta musu alwala ba sai fa in lokacin sallan ya riga ya shiga. Ba za ta ce bari in alwala in jira lokacin sallah in yi sallah ba, sai in lokacin sallan ya shigo sannan sai ta yi alwala ta yi sallah nan take. Na fata mun gane. Malaka ce amma idan kanat as-salah ghayr mu'akkata, amma idan sallah ya zama to ba mai lokaci ba, ma'ana ba lokacin farilla ba, ba ɗaya daga cikin sallolin farilla ba, fa innaha tatawadda'u laha, to wannan ba matsala, za ta iya masa alwala inda iradati fi'laha, a lokacin da ta zo yin wannan sallah, kamar na fulfuli kenan. Na fatan mun gane. Thani, bambanci na biyu shine bambanci tsakanin mai jinin istihada da kuma wanda ba ta jini, wanda take cikin kwanakin tsarkinta. Annaha idza aradat alwudu, ita idan ta zo za ta yi alwala, fa innaha taghsilu athara ad-dam, za ta wanke wannan gurbin wannan jinin, wa tu'assibu ala al-farji khirqa, sannan kuma za ta sanya wani kyalle a jikin abin a gabanta, ala qutnin, za ta sa wani wato kyalle misali ala qutnin, da misali kamar ma ba misali kamar da auduga, liyastamsika dama, saboda wato za ta sa kyallen akan auduga, za ta sa auduga ya ta sa kyalle, saboda me? Saboda wannan ya riƙe jinin, shi audugan ya riƙe jinin. Li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka an samo ne a faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li Hamna, ga Hamna radiyallahu anha, inda annabi yake ce mata ana atu lakil karsaf, kursuf ko karsaf. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ba zan baki labari inda zaki da kursuf ba ko kuma wannan kyallen ko auduga, fa innahu yudhibu dama, saboda wannan auduga yana tafiyar da jini, wato yana tsayar da jini. Qala, sai ta ce fa innahu akthar min dhalik, ta ce lalle fa jini na yafi wannan yawa. Qala fattakhidhi thawban, sai annabi ke ce to ki ɗauki tufafi, riga. Qalat, sai ta ce huwa akthar min dhalik, jini na yafi ƙarfin wannan rigan ma ba zai riƙe ba, da yawa yake zubowa. Qala, sai annabi sai ya ce fala tajammi, fala tajammi, to tunda wannan duk ba zai yi ba, fala tajammi, sai ki kunzuku, ki rufe al'auran ki da jini ba zai zubo ba. Alhadis, hadisin har zuwa ƙarshe kenan. Wala yadurruha ma kharaja ba'da dhalik, sai malaka ce ai idan ta sa wannan kunzugun da a ce za ta sa kuma jini ya ci gaba da zuwa har yana ɗaga, to babu wani laifi, ba zai bata mata ibada ba, tunda already ta riga ta yi kunzugu, ta bi umarni yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa aka ce duk jinin da zai zubo bayan ta riga ta yi kunzugu bai ba matsala, ba zai bata ibada ba, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake li Fatima bint Hubaysh, yake faɗa wa Fatima bint Abi Hubaysh, ijtanibi salah, ki bar yin sallah ayyam haidiki, a cikin kwanakin jinin al'ada da kika sani. Wannan ana magana wanda take da tana kwanakin jinin al'adanta. Thumma ightasili, sannan sai ki zo ki wanka, wa tawaddi, sai ki alwala, li kulli salatin, ga kowane sallah. Thumma salli, sannan sai ki zo ki sallah din. Wa in qatara dama wa in qatara damu ala al-hasir, amma laki ta ko da jinin zai wato zai abuna zai na daga akan tabarmar da kike sallah, to ba matsala in da kin bi tsarin da annabin ya faɗa, ko da jini ya zo daga baya yana daga tsabar yawan shi, ba matsala, ki ci gaba da ibadarki. Allah samu gane. Bambanci na uku, al-thalis, bambanci na uku, aljima, saduwa, kwanciyar aure. Faqad ikhtalafa al-ulama'u, malamai sun samu saɓani fi jawazi, akan halaccin wato kusan abunan kwanciyar aure da mai jinin istihada, idan lam yakhaf al'anata bi tarkihi, idan shi mijin da a ce ga idan mijin baya tsoron fadawa zina, miji ne matai take cikin jinin istihada, kuma ya san ko da bai kula ta ba, ba su mu'amala ta aure ba, ba matsala, bare iya fadawa cikin zina ba, bai da matsala. To wasawabu, malaki ce abin da dai yafi daidai shine jawazuhu mutlaqan, shine halatta shi kai tsaye ba tare da kayyada masa komai ba, li'anna nisa'a Kathiratun yablughna al-ashara aw akthar istahadna fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai malaka ce saboda mata da yawa wanda har sun kai gummai, ma'ana goma da yawa kenan, aw aksar ko fiye ma da goma goma din, istahadna fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi su ma sun yi jinin istihada a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yamna Allah wala rasuluhu mimma min jama'ihinna. Kuma a lokacin annabi yana raye, Allah madaukakin sarki a lokacin ana soko da wahayi zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da haka bai hana wato mana a yi mu'amala da su ta aure ba. Shari'a ba ta hana a yi mu'amala da su ta aure wasu masu jinin istihada. Malaka ce bal fi qawli ta'ala, kai ya zo ma a faɗin Allah madaukakin sarki, fa atazilun nisaa fil mahid, ku buna ku nisanci mata a lokacin matan ku kenan, mata na gida da kuke da aure da su, ku nisance su, kar ku zo kusa da su a lokacin da suke cikin kwanakin jinin al'ada. Malaka ce dalilu ala annahu la yajibu i'tizalihinna fi ma siwa. Wannan dalili ne da yake nuna cewa ba a ƙauracewa mata ko kuma ba a mana wato haramta kwanciyar aure a lokacin da mace take da juna abin nan take cikin jinin istihada. Wala salata tajuzu min dalili na biyu shine saboda sallah ai yana halatta a wannan duk da jinin yana zuwa. Fal jima'u ahwan, tunda dai sallah ma za a yi ga jini yana zuwa, to ai kusantar iyali ma ya fi sauƙi, tunda har za a yi sallah bauta Allah da wannan jinin, ai kusanta namiji ya kusanci matarsa a wannan yanayin nan ba matsala, ya kuma sauƙi. Wa qiyasu jima'iha ala jima'i al-haid ghayr sahih. Qiyasin mu'amala ta aure da mai jinin istihada, a yi kiyasinta da wacce take jinin al'ada, wannan kiyasi ne wanda bai yi daidai ba, ba daidai ba ne. Li'annahuma la yastawiyan, saboda su biyun mai jinin istihada da mai jinin al'ada ba sa taɓa zama ɗaya, hatta inda alqa'ilina bit tahrim, har ga waɗanda suke haramta ma wato abuna auren wato kusantar iyali a lokacin da take jinin al'ada, wanda suke haramtawa ma haramta kusantar iyali a lokacin da take jinin istihada, su ma ba sa daidaita cewa mai jinin istihada ɗaya take da mai jinin al'ada. Wal qiyasu la yasihu ma al fariq, shi kuma qiyasi baya zama ingantacce idan an haɗa shi da abin da wato ma al fariq, da abin da ba sa kusa tare. Wannan shine, ayi haƙuri mun tsawaita karatun yau. A nan za mu karkare karatunmu sai wani sati mai duka mai komai ya kai mu. Za mu ɗaura daga babi na shida wanda za mu yi magana akan fasali na annifas, wanda shine dangi na jini na uku wanda za mu kammala magana a kansa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan uwa, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, cikin garuruwan na musulmai gabaki ɗaya, a duk inda musulmai ke Allah ba shi aminci. Allah ya kare mu daga fitintunan zamani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarta iyayenmu wanda suke rayu kuma Allah ya musu albarkar rayuwa, ya kyautata ayyukansu, ya sa su kyautata ayyukansu. Allah ya taimaki, Allah ya ma shugabanninmu jagoranci, ya riƙe hannayensu, ya ɗora su akan tafarki madaidaiciya, ya ba su ikon yin adalci a tsakanin al'umma. Malamanmu Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. A nan za mu tsaya sai wani sati in Allah ya kai mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Sanarwa da zan yi shine duk wanda suke da tambaya, da Allah kar su nauyin baki, saboda abu ne da ya shafi ibada. Rashin sani kuma zai sa iya sawa a yi shirme, a yi ba daidai ba. Don haka duk wanda suke tambaya su aiko tambayansu, za a amsa musu gwargwadon hali, gwargwadon abin da aka sani, wanda ba a sani ba kuma sai a tura gaba a amsa insha Allah. Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.